ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yana yi ko? Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai ɓatar da shi, kuma wanda ya ɓata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautata har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna sauraron mu ne daga Markazu Salafiya, number 47 Tudun Wada, 46 Tudun Wada Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce wadda ta daidai da 20 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 13 ga watan Jun shekara ta 2009. Wannan shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatuttukan da muka sanya wa suna ko kuma take demokuraɗiyya. A kamar yadda na faɗa a kasusuwan da suka gabata, ina sake faɗe. Mai kallo da saurare, idan har kana so ka yi wa wannan lacca adalci kuma ka yi wa kanka adalci wajen fahimta, shine ka je ka saurare ta tun daga farko har zuwa yau. In ba haka ba, za ka ji wasu abubuwa waɗanda mai yiwuwa za su tayar ma da hankali ko kuma su ruɗar da kai saboda ka datsi abin ne. Don haka muna faɗa maka wannan a matsayin shawara, insha Allahu ta'ala. Makonni 2 da suka wuce a wannan lacca mun yi magana dangane da ma'anar demokuraɗiyya, haɗarinta, sharrorinta, miyagun manufofinta da kuma bambancin da ke tsakanin demokuraɗiyya da ainihin siyasa. Ya rage. Abin da ya rage yanzu shine bayani dangane da siyasa. Mecece siyasa? Menene manufofi na siyasa? Sannan menene dalilai ko kuma asalin siyasa a musulunci? Sai dai a nan ina son alakanta wannan lacca da abubuwa guda biyu. Abu na farko ita ce magana da na fara ishara a kai, bambanci tsakanin demokuraɗiyya da siyasa. Mun yi bayani dangane da bambance-bambancen, sannan kuma wannan ɓangare namu na lacca yau wanda za mu ba da ƙarfi akan siyasa zai fassara mana haƙiƙanin abin da ainihin za mu gane bambancin. A mas'ala ta biyu ita ce, yanzu dai kaji cewa demokuraɗiyya kafirci ce, babu shakka akan haka. Kaji kuma cewa demokuraɗiyya zalunci ce kuma karo ce da shari'ar Allah. Kuma asalin waɗanda suka kawo ta sun kawo ta ne don su hargitsa bayin Allah, su hana su zaman lafiya, su zalunce su ta hanyar kashe rayukansu da cin amanar dukiyoyinsu da rugurguza ƙasa da makamantan haka. To sai ya rage, ina hukuncin musulmin da ya samu kanshi a ya fito takara, an tsai da shi a ƙarƙashin jam'iyyu na demokuraɗiyya kuma an zaɓe shi? Kenan ya amince da wannan abu a ko kuwa? To jama'a, idan ba su manta ba, daga abubuwan da na karanto mana a cikin wani littafi da na zo da shi tun ranar farko, Alhukumu bi ghairi ma anzalallah, munaqashatun ta'asiliya ilmiya hadi'a li mas'alati al-hukmi bi ghairi ma anzalallah, wa yalihi at-tahrir fi mas'alati at-takfir, wa hiya al-fatwa al-muta'akhkhira lil Imam Ibn al-Uthaymin rahimahullah. Wannan ainihin wato littafi da na zo da shi tun makon farko da makon da ya wuce da kuma yau, na karanto mana kaɗan daga abubuwan da suka fayyace mana cewa demokuraɗiyyar nan, kamar yadda sauran tsare-tsaren mulki yake kafirci wanda ba musulunci ba, haka ita ma take. Don haka ba ta da wani bambanci game da kasantuwar kafirci ce daga sauran ainihin mulki na gargajiya ko mulki na gurguzu, na danniya ko makamantan haka.
Kenan yanzu za mu fitar da wannan hukuncin a ƙarƙashin musulmin da ya hukunci da wani abu wanda ba Allah ya saukar ba. A aƙida ta Ahlus Sunna ba a kafirta wannan kai tsaye. Malamai suna da tafsilat waɗanda suka yi, wato suna da bayanai waɗanda suka yi. Daga cikin bayanan nan na karanto mana su a cikin wannan littafi, sai dai yanzu da ike ina so in yi gini akan wata matsala ne, sai in ainihin taɓa mana matsalar a taƙaice da cewa mutumin duk da ya hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar da shi ba, amma shi musulmi ne, wannan mutum kafin a kafirta shi sai an dubi na farko, yana nufin wannan hukunci shine daidai kuma shi ya fi cancanta ko kuma shi ya fi hukuncin Allah, sannan ba wani uzuri ne ko wani ta'awili ko wata larura ko wata neman duniya ta kai shi ga wannan ba. Idan kawai sake babu ƙaidi mutulakan yana ganin wannan hukunci na demokuraɗiyya ko na wata doka wadda ba ta Allah ba shine daidai, ba shi da wani ta'awili da zai, ba shi da wani uzuri, ba shi da wata hujja, ba wani abu da zai makale a kai na ya nuna uzuri ko makamantan haka, kai tsaye wannan musulmi ya zama kafiri. To abin da nake so in yi ta'aliki a nan, duk abubuwan da kai matashi ko ustazu ko kuma ɗalibin ilimi za ka yi tunani, to ka yadda da cewa malamanka sun fi ka ilimi kuma sun fi ka sani, sun fi ka dacewa. Waɗanda nake ishara da waɗannan malamai a wannan zamani su ne Al'allama Abdulaziz bin Baz da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Da makamantan waɗannan waɗanda su ne mujtahidan wannan zamani, ba sa kafirta kai tsaye mutumin da ya shiga harkar demokuraɗiyya ko ya riƙe mulki na gargajiya irin sarautun nan namu da muke da su a ƙasar Hausa ko ba a ƙasar Hausa ba. Ba sa kafirta kai tsaye mutumin da ya mulki irin na danniya kamar irin Saddam da makamantansu. Ba sa ainihin kafirta kai tsaye wanda ya mulki irin mulkin soja da makamantansu, sai sun dubi waɗancan sharuɗa. To matuƙar ba waɗancan sharuɗa ne suka cika ba, hukunci yana nan akan cewa wannan abin da yake aiki da shi kafirci ne, amma shi kuma yana nan a matsayin shi na musulmi, imma ya zama jahilin musulmi, wato bai san ma'anar wannan abin da ya runguma ba, ko kuma musulmi mai ta'awili, ko kuma musulmi wanda ya zalunci kanshi, ko kuma musulmi wanda yake fasiki. Allahumma sai in har an kai ga cika waɗancan sharuɗa waɗanda kamar yadda na faɗi a laccan mu ta biyu ko kuma a laccan mu ta farko, na tsaya na tantance na karanto mana daga wannan littafi. Don haka kuskure ne kai tsaye ka jawo ayar wa mallam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, ka ce duk wanda yake demokuraɗiyyar nan ya zama kafiri, ka ce duk wani sarkin gargajiya ya zama kafiri, ka ce duk wani mai mulkin gurguzu irin Jamal Abdul Nasir ko Saddam Hussein ya zama kafiri, ka ce duk wani ɗan kwaciyar mulki kamar masu ainihin juyin mulki sojoji sun zama kafirai. Wannan yana daga cikin kuskure. Ba a san wannan a cikin fatawar malaman Ahlus Sunna ba. Wannan ta bayyana ne a cikin fatawar 'yan Ikhwanul Muslimuna a wannan zamanin, waɗanda 'yan Ikhwanul Muslimuna kuwa suna danganta kansu zuwa ga Ahlus Sunna ne, amma a haƙiƙa ne ba Ahlus Sunna ne da ke bin manhaji na ainihin malaman salaf ba. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Don haka jama'a kun ji. To ya rage wata mas'ala kuma daban. Wannan mas'alar ita ce, shi yanzu wannan ya shiga cikin demokuraɗiyyar, ya san kafirci ce, kuma yana da yaƙinin kafirci ce. Dalilin da ya sa ma ya shiga saboda ya san kafircin ce, amma shi kuma nashi hujjar shine so yake je ruguza ta. Ina hukuncin wannan? Shin wannan yana ɗaukar hukunce-hukuncen baya da muka yi ko makamantansu? Wannan ya ɗauki wani salo ne daban. Shine yanzu shi wannan ya tabbatar da cewa kafirci ce, kamar yadda sahabi Bara'u ɗan Azib Suka je suna yaƙar kafirai, sai suka je za su shiga wani hisun, wato wani garu, wani gari. Su kuma waɗannan kafiran sun kulle wannan ainihin ƙofa ta garu, kuma sun tsaya a jikin ƙofar nan, ƙofar ta ƙi buɗuwa, an kasa karya ta kuma an kasa shiga. Bara'u ɗan Azib sahabi ne, ya ce wa sahabbai su cicciɗa shi, wato su ɗora shi a wuya, su ɗora shi har ya hau can saman garu ɗin, ya haura ciki, ya fada cikin waɗannan kafirai su yi gumurzu har sai ya buɗe sakatar ƙofar. Wannan sahabbai suka ce mishi a'a, Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ya ce a'a, ba zai yiwu a zauna sun ƙi buɗewa mu kuma mun kasa karyawa kuma mun kasa shiga ba. Ya ce sai ya shiga. Suka cicciɗa shi suka jefa shi. Kafiran nan suna sarar shi, suna dukan shi, suna caka mishi mashi, amma har sai da ya yunkura ya je ga sakatar ya buɗe. Musulmi na buɗewa shi sai galabaita ya faɗi ya suma. Sai da aka samu sara da suka a jikin shi guda 86, wato sai da suka yi kace-kace da shi kamar buhu. Sahabbai suka zauna, likitoci daga cikinsu suna ɗinɗinke shi, a nemi shi ɗorin karaya da sauransu, don sun yi kace-kace da shi, amma bai mutu ba. Wannan mutumin da ya tabbatar da cewa in ya shiga wurin nan zai iya mutuwa, in ya shiga wurin nan akwai yiwuwar ba zai nasara ba, amma kuma akwai ɗan kiris cikin tunanin shi cewa ta yiwu ya nasara. Ina kwatanta shi da mutumin da ya yadda cewa demokuraɗiyya kafirci ce, babu shakka, amma ya ce shi kuma zai shiga cikin ta je rusa ta. Ina kwatanta shi da haka. A ƙarƙashin haka ba na ganin daidai ne a kafirta shi, ba na ganin daidai ne a fasikantar da shi, domin shi ba shi da wani ta'awili kamar yadda waɗancan suke da ta'awili ko suke da jahilci ko rashin fahimta. Kaɗai abin da nake cewa, akwai haɗari da rayuwar shi take fuskanta, akwai haɗari da addinin shi yake fuskanta, akwai haɗari da mutuncin shi yake fuskanta. Mutanen da zan iya kwatantawa da haka su ne su Sir Ahmadu Bello Sardauna. Su Sardauna suna da yaƙinin siyasar da aka kawo ta demokuraɗiyya kafirci ce, ba su da shakka akan haka, ba su yadda da ita ba, ba sa son ta. Ina muka gane haka? A cikin tarihinsu an bayyana lokacin da aka yunkura za a ba su mulki tun farko-farkon 1950s, aka kawo musu sharuɗa, suka ce duk sharaɗin da aka kawo musu ba su karɓa ba. Mulki dama nasu ne, abin da kuma suke yi a ƙasar kafin Turawa su zo ita ce shari'a, don haka in aka ba su mulki za su koma kan asali ne. Sai aka hana su. Da aka hana su, sai aka koma ana ainihin ba ta kashi tsakanin su su Sardauna 'yan shari'a da kuma waɗancan da ke son in an baku sai dai ku tabbatar da demokuraɗiyya. Lokacin da Turawa suka ga su Sardauna sun gallabe su, amma kuma sun rasa yadda za su yi da su, su Sardauna su kuma sun ƙi sassautawa akan ra'ayinsu, sai Turawa suka yi wani makirci, shine sai suka haɗa arewaci da kudancin Najeriya. Sai suka kira wannan tsarin ainihin wato tsarin gamayya, wato yanzu a gama ƙasar yadda yake an tabbatar da cewa to ai in an tafi an bar su Sardauna da waɗancan baƙaƙen arna na kudu, ba za su yadda a yi shari'a ba. Don haka yanzu irin mulkin da za a gudanar a haɗa yadda babu makawa dole zai tabbata cewa su Sardauna ba za su samu tabbatar da abin da suke so ba, ko da su ma Turawa ba su samu tsantsar abin da suke so ba. Hakika wannan shine ya jawo haɗe wannan ƙasa da ake jinta a matsayin ainihin Najeriya. In ba haka ba, 'yan kudu su ne su Zik da su Awolowo da makamantansu, suna gwagwarmayar su samu 'yanci ne, kowane irin mulki ma ya samu su yi, domin kafin zuwan Turawa su babu wani yanki da ake kiran shi kudanci, ko ake kiran wani wuri jiha, ko ake kiran wani wuri daula wadda take da tsare-tsare irin waɗannan. Don haka a dai ba su mulki. Su kuma waɗannan kafin zuwan Turawa suna da komai nasu, suna da tsari, suna da doka, suna da shari'a wadda suke bi da shugabanci da kuma shugabanni. A ƙarƙashin wannan Sai su Sardauna suka amince a haɗa su da waɗancan ɗin da hujjar idan har an tafi an bar su, in dai har ta zama ta cikin gida ne, za ta yi musu sauƙi. Don haka bayan an tafi an bar su, suka dawo, suka komo, suka ce sam ba su yadda da tsari na demokuraɗiyya ba. A wannan lokacin ne, domin a samu sassaucin tafiyar ta yiwu, kada ƙasar ta tsage da kuma yaƙin basasa, sai su Sardauna suka kawo shawarar cewa to ai ga ƙasar Pakistan, wadda asalinta ƙasa ce da ke cikin ƙasar Indiya, suka yanke suka ainihin wato kafata. A je a dubo irin tsare-tsaren da suke bi na shari'a, a zo sai a ɗabbaƙa shi a arewacin Najeriya. In ya so mutanen kudu su kuma su sa wa kansu duk shari'ar da suka ga dama. Wannan shine aikin da su Sardauna suka yi. Suka je suka ɗauko tsarin da ake bi na shari'a da kuma gudanar da ita shari'a ɗin a siyasa irin ainihin wadda bata saɓawa ita shari'a ɗin ba. Da suka zo sai suka samu kansu a wata tsaka mai wuya. To amma wace hanya za a bi wajen zaɓen shugabanni? Wace hanya za a bi wajen zartar da masu zaɓen shugabanni? A nan ne dole 'yan kudu suka rinjaye su wajen danno musu wannan tsari na demokuraɗiyya. Sai su Sardauna suka ga tunda dai har sun yi nasara, sun iya danno tsarin shari'a ya shigo arewa, to za su iya yadda su karɓi tsarin demokuraɗiyya, amma da nufin me? Da nufin su rusa shi. To abin da ya sa na ce akwai haɗari shine kowa ya ga abin da ya samu su Sardauna. Na'am, in ka yadda za ka shiga demokuraɗiyya, kamar yadda makamantan ni da irina da muka yadda da fatoyin malamai irin su Abubakar Gumi da za su ce ku je ku tsaya takara ba don komai ba, domin shigar ku ciki shine zai ja ku rusa abin ko kuma ku canza shi ya dawo asalin abin da ake so. To rayuwar mu da irinmu tana fuskantar haɗari, domin su 'yan demokuraɗiyyar sun sha alwashin ko dai demokuraɗiyya ko su ko kai, amma ba za su yadda a ce a zartar da shari'a tare da ainihin demokuraɗiyya ba. Ba za su yadda ko da shari'a ta gudana a ƙarƙashin demokuraɗiyya ba. A ƙarƙashin wannan, jama'a, waɗannan 'yan kudanci 'yan demokuraɗiyya suka haɗa kai, suka bi suka tsintsince su Sardauna gaba ɗaya. Tsakanin dare guda da yini guda suka bi suka tsince duk idda suke suka kashe su. Kasan da yake Abubakar Gumi yana da wannan ra'ayin, sunan Abubakar Gumi ne ya fara bayyana a series, wato a jeren giyar waɗanda za a kashe saboda ƙiyayyar demokuraɗiyya da kuma manufar rusa shari'a. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ne kawai ya tsadda Abubakar Gumi, sai zama shi da sunan shi ya fara bayyana, shi za a fara kashewa, sai zama kuma shi ne ya rayu. Kenan abin da nake cewa yanzu, mutane masu ra'ayi irin su Sardauna, irin su Abubakar Gumi, irin su Abubakar Tafawa Balewa, waɗanda ba jahilai ba ne, malamai ne masana, ba gidadawa ba ne, sun san sharri da haɗarin da ke cikin demokuraɗiyya, kuma har suka gano daga cikin hanyoyin da za a iya bi wajen karya ta shine a shiga cikinta. To waɗannan mutanen baka da hujjar da zaka kafirta su, baka da hujjar da zaka ce azzalumai ne, baka da hujjar da zaka ce fasikai ne, kamar yadda baka da hujjar da zaka kafirta Bara'u ɗan Azib, baka da hujjar da zaka fasikantar da shi, tare da cewa wasu sun yi mishi hujja da aya cewa Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku saka kanku a cikin hallaka. Yana jin wannan aya ya ce ba ma'anarta kenan ba. Waɗannan mutanen ba su ce ka kafirta ba, ka ƙi aiki da aya, ba su ce ka yi ta'awili ba, ba su ce ka zama fasiki ba. Sai suka bar shi da irin tunanin shi da tunanin mai yiwuwa manufar shi ta kai ga nasara, sai kuma manufar tashi ta kai ga nasara. Don haka jama'a, wannan ra'ayin da kuma fahimta da tunani irin namu to ya sha bamban da duk waɗancan maganganu da malamai suke akan wane ya yarda demokuraɗiyya ta fi komai, ko kuma ta yi daidai da shari'a, ko ta fi ta falala, ko ta fi ta dacewa da cancanta a wannan zamani. Wannan ya kafirta. Allahumma sai in yana fama da jahilci ko ta'awili ko wani uzuri ko wani kwaɗayi da ya kai shi, a nan sai a hukunta shi da zalunci ko fasikanci.
Wannan tunani ne na cewa ba mu da wani uzuri da muke girmama demokuraɗiyya a kai, hasali ƙoƙarin mu rusa ta ne, sai mu ce za mu shiga. To a nan ba kowa musulmi za su tura ya je irin wannan aikin rusawan ba, ba kowa za a tura ba. Kenan idan ka dubi wannan tsarin da tunanin irin namu, ya sha bamban da yadda take gudanuwa yanzu. Duk sanda kawai ta zo sai a ce wane je ka tsaya ka wakilce mu. A'a, da ya je kwana 2 sai ku dawo kuna ƙunƙunin ya sai motoci, ya samu gidaje, yanzu ya manta da ku. Ba irin wannan ba. Za a tura wanda zai tafi rusa ta ne, ya kawo mata cikas, ya rugurguza ta, ya haddasar da ruɗani a cikinta, har ta waye gari ko ta fashe da kanta ko kuma ta rikicin da yake dangin shi masu wannan manufar suna nan baya, su kuma cikin shirin dama da ta hargitse su ƙarasa wargaza ta don a tabbatar da abin da yake daidai. Jama'a, wannan shine fagen da ni da irina muka fada. Kenan in kana son ganin irinmu, to su ne irin su Sardauna, irin su Abubakar Gumi, irin su Abubakar Tafawa Balewa. Suna da yaƙinin wannan demokuraɗiyya kafirci ce, kuma dole sai an rusa ta duk yadda za a yi rusa ta nan, ko a yi mata fito na fito in an kai ƙarfi, in ba kai ƙarfi ba fa a shiga cikinta a yi mata makirci da dasisa don ta ruguje. To irinmu, kamar yadda na ce, baka kafirta mu akan wannan ko fasikantar da mu ko cewa mu masu ta'awili ne ko 'yan neman duniya ne. A'a, 'yan ƙoƙarin tabbatar da manufa ne, ko da kuwa za ta kai ta hanyar makirci ne, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda wajen cimma manufar tabbatar da addinin Musulunci ko da za ka yi makirci ga makiya ne. Saboda hadisi ya zo sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa alharbu khuda'a, yaƙi ɗan zambo ne, yaƙi ɗan yaudara ne. Wannan ita ce amsa ainihin abubuwan da zan faɗa mana. Sai dai ina cewa a nan Najeriya ƙillatun ƙalilatun jiddan, 'yan kaɗan ne masu tunani irin wannan. Don haka waɗanda suka fi tunani na baya da muka gabatar su suka fi yawa, waɗanda sun yadda kafirci ce ko ba su yadda kafirci ba ce, ko sun jahilci kafircin ma da ke ciki, ko sun yi ta'awili, ko sun je neman duniya ko makamantan haka. To waɗannan ba za ka kafirta su ba, sai dai ka fasikantar da su ko ka nuna jahilcinsu da gwargwadon halin da suka samu kansu. Wannan shine ainihin abin da zan faɗi dangane da amsar wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sai mu dawo magana dangane da siyasa. Mecece siyasa ne? Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, makon da ya wuce na fara bayyana mana cewa ba wani abu ne kalmar siyasa ba. Kalmar siyasa kawai abin da take nufi shugabanci. Shi yasa idan ba ku manta ba, a makonnin da suka gabata ne ta kawo kuskuren ustazai da zafin kai yake ɗiban su kai tsaye sai su ce siyasa kafirci ce. Idan ka ce siyasa kafirci ce, sai a ce to wannan magana kayi ta babu tafsili. Shugabanci ka ce kafirci, kawai abin da kake cewa kenan, kana cewa shugabanci kafirci ne. Dole ka yi tafsili, wani irin shugabanci? Sai muka ce malamai ba sa cewa siyasa kafirci ce. Abin da suke cewa sai su ce a siyasatu zalima alkasrawiyya, ko kuma su kira ta da wannan sunan da ka ji muna ta kiranta, demokuraɗiyya da Larabci ko democracy da Turanci ko makamantan haka. To a nan kam sai su faɗi kafirci kai tsaye ko zalunci kai tsaye ko fasikci kai tsaye. Amma malamai in suka ce siyasa kai tsaye, abin da suke nufi shugabanci. To mecece wannan kalmar? Ita kalmar daga sasa ya susu siyasatan, sasa ya yi shugabanci. Gashi nan Alfazazi yake cewa wa sasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Annabi ya shugabanci mutane, sai ya ce annabi sasa. Ina ma'anar sasa? Annabi ya yi siyasa ga suwa? Ga mutane. Linan, cikin tausasawa, wa shiddatan, wasu kuma da tsanantawa, wasu sai an buge su, wasu kuma sai a lallashe su. Alfazazi ya ce da haka manzon Allah ya mutane siyasa. Kaga yanzu wannan kalmar da Alfazazi ya amfani da ita ta zo ne a ma'ana ta lugha, ta harshen Larabci, ma'anarta shine shugabanci. Sannan hadisi sahihi ya zo cikin Sahihul Bukhari, a inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila annabawansu sun kasance su ne musu shugabanci. Kenan yanzu kalmar tasusu, suna shugabantarsu, ta zo ne da ma'ana ta lugha, shugabanci.
Wato Banu Isra'ila, malamansu da annabawansu ba komawa gefe guda suke su ta karatun Attaura da Injila kawai ba, wasu 'yan iska suna shugabanci. A'a, annabawan ne da manzannin suke wucewa su zama shugaba, khalifa, governor, director da makamantansu. Shine ma'ana kanat Banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Karanta Alqur'ani, idan Allah yake cewa inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur, mun saukar da Attaura akwai haske da shiriya a cikinta. Sai ce yahkumu bi annabiyuna allazina aslamu, annabawa waɗanda suka miƙa wuyansu ɗin nan ga Allah su ne suke hukunci da ita. Gasuwa warrabbaniyuna ko da ainihin bayan Allah waɗanda suke bin annabawa, gasuwa ake hukuncin? Eh, wal ahbaru ko bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi, wa kanu alaihi shuhada. Annabawa da malamai da bayan Allah masu ibada suke ɗaukar ainihin wato Attaura suna ainihin hukunci da ita. Hukuncin nan da ita da suke yi shine me? Wanda ya zina ya za a yi da shi, wanda ya sata ya za a yi mishi, wanda ya kaza ya za a yi mishi. Ashe a nan in ka duba wannan wani aiki ne ƙari akan aikin malami mai wa'azi. Mai wa'azi wa'azi yake tashi yayi ya ce kaza haramun ne jama'a kar ku yi. Idan wani ya aikata, sai wannan mai wa'azi ya kai ga danƙo shi ya faɗa mai hukunci, mai wa'azi ya zama alƙali. Idan ya kai ga zartar da hukunci, to ya zama shugaba, domin asalin hukunci ba a hannun alƙali yake ba, hukunci yana hannun wanda yake da shugabanci. Idan aiki ya mai yawa, sai naɗa wani mutum sai ya kira shi alƙali, sai zama alƙalin nan yana yin wannan abin da yake ne da yawun wa? Da yawun shugaba. Ƙarshe sai zama shugaba ne ya hukunta wani. Shi yasa zaka ga khulafa'u na da, idan mutum ya laifi, laifin da ya ƙasaita, in suka fusata akan tsayan mishi da haddi, madadin su sa alƙali ya zartar mishi da bulala ko yanka ko kisa, sai su yi da kansu, saboda dama asali abin a hannunsu yake. Kenan mun fahimci wannan hadisin da yake cewa Bani Isra'ila annabawansu ke shugabantarsu, wannan ayar ta fassara mana suna shugabantarsu ne da me? Da ainihin hukunce-hukuncen Allah na Attaura, wato ba wa'azi kawai suke musu ba. Idan kun gane wannan jama'a, yanzu ma'anar kalmar siyasa ta fito a harshen Larabci, shine me? Shugabanci, jagoranci. To wannan shugabancin na zalunci ne ko na kafirci? Daidai ne ko ba daidai ba? Mulki ne na gargajiya ko na shari'a? Murɗiya aka yi ko danniya? Mulkin gidanka ne ko na makaranta? Mulkin ma'aikata ne ko na ƙasa? Duk za a iya cewa kana yasusu ahalahu, ya kasance yana shugabanta iyalin shi ko mutanen gidan shi. Huwa rajulu siyasi fi daula, shine mutumin da yake shugabancin ƙasar. Huwa rajulu siyasi fil mantaka, a wannan yankin shine mutumin da ke shugabancin su, wato yake musu siyasa. Wannan ita ce ma'anar kalmar, ita ce me ma'anarta ɗaya da leadership, wato jagoranci. To amma muka koma shari'a fa, zan so in karanto mana daga cikin ainihin littafin Malam Abdullahi Gwandu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Bar ku ji abin da ya fara da shi a cikin wannan littafin nashi. Wannan littafin nashi gashi, Diya'ul Hukami fima lahum wa alaihim min al-ahkam, ta'alifu Sheikh Abdullahi ibn Fodi, kanin dan Fodiyo shi ya rubuta wannan littafi. Allah ya ji kan Malam Shehu Ya Musa, tsohon principal na ainihin UPE a nan Zaria, ya ainihin fassara shi, ya sa mishi Guide to Administrators, wato jagoranci ga ainihin masu shugabanci. Wannan littafin Malam Abdullahi ya rubuta shi ne a lokacin da suka gama jihadi a ƙasar nan, sai ya kintsa zai tafi aikin hajji ya je godiya ga Allah, Allah ya ba su nasara. Amma sai ya ratsa sai ya bi ta Kano. Da ya je sai mutanen Kano suka zaunar da shi, suka ce ba za su so ya wuce ba har sai ya rubuta musu littafi a bisa yadda ya kamata a jagoranci jama'a. Tun da da ana mulki ne na maguzanci, To yanzu an zo mulki na shari'a. To shin shari'a an ce a yanke hannu, an ce a yi bulala, an ce a yi kaza, waye zai yi? Ko za a zauna ne fauda? Ma'ana kawai yanzu a anguwarmu duk wanda muka kama ya yi zina sai mu je mu kashe shi ko mu je mu mishi bulala, ko yaya za a yi da waye ya kamata ya shugabanci anguwarmu? Wato abin da nake so mutane hankalinsu ya dawo zuwa gare shi, ita shari'ar tana nan, to amma yaya za a gudanar da aiki da ita? Waye zai gudanar da aiki da ita? Yaya hierarchy, yaya za a tsara shugabanci tsakanin wane da wane da wane da wane? Ko kowa ya iya karatu kawai sai zauna a gidan shi ko a masallacin shi, shikenan ya ci gaba da karanta wa mutane, yana zartan musu da wannan ainihin abin da yake karanta musu. Wannan shi ya kamata ka fara tunani a kwakwalwarka, shine zai kai ga to menene mafita. To wannan mafita ita ce za mu yi wa'azi a kanta a yau. Abin da Malam Abdullahi ya fara da cewa a cikin muƙaddimar littafin nake so in karanto mana, ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya daɗin tsira ga shugabanmu Annabi Muhammad da mutan gidan shi da sahabban shi, Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Alhamdulillahi almunfaridu bil hukum. Godiya ta tabbata ga Allah, Allah wanda ya ɗayaitu shi kaɗai ne da hukunci. Wata dabburi, Allah shi kaɗai yake jujjuya al'amura. Almustabid bil qada'i wat taqdiri, Allah Maɗaukakin sarki wanda ike yin yadda ya so ta wajen hukunci da kuma tsarin al'amuran shi. Allazi shara'a al-ahkama lil ibadi, Allah wanda yake tsara wa bayi ainihin hukunce-hukunce. Wa kallafahum bi tanfidhiha, kuma Allah ya tirsasa wa bayi sai sun zartar da ainihin hukunce-hukuncen Allah. Liyub'idahum an zulmi wal fasadi, domin Allah ya nesanta su daga zalunci da barna. Wa aghnahum bi shara'i islamiyya, Allah Maɗaukakin sarki ya wadatar da bayin shi da shari'o'in musulunci, an siyasatil kasrawiyya, daga siyasoshi karyayyu. Kaga bai ce daga siyasa ba, sai ce me? Daga siyasoshi karyayyu. Wan nuquli anil ma'qul, Allah Maɗaukakin sarki ya wadatar da bayin shi da bin Alqur'ani da sunna, suka wadatu daga bin hankali da tunani. Wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidil kaunaini, Allah ya daɗin tsiran shi da amincin shi ga shugaban duniya da lahira, wa rasulihi, kuma shine manzan shi, ila thaqilaini, zuwa ga ainihin aljanu da mutane. Allah ya turo shi bil huda wa dinil haqq, da shiriya da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, domin ya ɗora wannan addini akan dukkan addinai, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai sun ƙi. Wa ala alihi wa sahbihi alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Allah ya daɗin tsira ga mutan gidan shi da sahabbai waɗanda suka yadda da shi, suka yi hijira, suka yi jihadi, ba don komai ba domin tada addinin Allah da tsayar da hanya Allah. Wallazina awaw wa nasaru, Allah ya daɗin tsira kuma ga waɗannan waɗanda suka tarbi manzon Allah da shi da muhajirai, wa nasaru, kuma suka taimake su. Wattabi'ina, haka waɗanda suka biyo bayan su, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Wa tabi'i tabi'ina, da waɗanda suka biyo bayan waɗanda suka biyo bayan waɗannan, ila yawmiddini, har zuwa ainihin wato tashin alkiyama. Kun ji shimfiɗar da Malam Abdullahi ya yi a wajen ainihin basmala da hamdala da salati da sallama. Ya ci gaba. To ba ainihin karatun littafin ne ya tara mu ba. A can ciki sai ya ce albabul khamis, babi na biyar shine nake so in karanto mana, inda ya ce fi siyasati shar'iyya, game da shugabanci na shari'ar musulunci. Kaga yanzu tunda mun fassara maka kalma a siyasa, ka ji ma'anarta shugabanci kenan. Yanzu ba sai mun ci gaba da faɗinta a yadda aka saba faɗinta da cewa siyasa ba. Ma'ana shugabanci na shari'a kenan. Wannan yana nuna maka akwai shugabanci a cikin me? A cikin shari'a. Ashe wannan ya hukunta wane ya iya karatun Ƙur'ani da fassara, wane ya iya hadisi da fassara, wane ya iya fiƙihu da fassara. Ba wai kowa zai kame a masallacin shi ba ne yana karantawa mutane yana fassara musu, in sun yi laifi ya zartar musu da hukunci. Dole sai an samu me?
Sai an samu shugabanci a cikin gudanar da waɗannan dokokin. In ba haka ba, al'amarin musulmi sai ya zama fauda. Ina fata an gani. Wa'alam, malam ya ce ka sani, anna siyasati nau'ani, siyasa nau'i biyu ce, wato shugabanci nau'i biyu ne. Zalimatun, akwai azzalima, wato muguwar siyasa, harrama shar'u, wadda shari'ar musulunci ta haramta irin wannan. Ita ce a harshen Turanci muke cewa demokuraɗiyya ɗin kenan, ko da Larabci democracy. Ita ce azzalimar shugabanci wadda shari'ar musulunci ta haramta ta. Wa adilatun, sannan akwai adila, tukhrijul haqqa min adh-dhalim, wadda za ta danne azzalimi, ta ƙwace gaskiyar da ya danne. Wannan kuma ita ce mai kenan? Ita ce as-siyasatu shar'iyya. Wa tadfa'ul mazalim, sannan za ta rinka hana dukkan wasu hanyoyin zalunci. Wa tarda'u ahlal fasadi, kuma za ta rinka gargaɗi da ƙwanƙwasar maɓarnata. Fa shari'atu, to kenan shari'ar musulunci, tujibul masira ilaiha, tana wajabta dole a koma zuwa ga irin waccan siyasa. Shari'ar musulunci tana wajabta a koma ga siyasa, wato tsarin shugabanci wanda zai hana zalunci, ya toshe hanyoyin zalunci, ya ƙwanƙwashi maɓarnata. Fa'ihimaluha, watsi da irin wannan siyasa ta shari'a, yudayyi'ul huquq, zai ainihin wato tozartar da haƙoƙi, wa yu'attilul hudud, kuma zai sa a daina aiki da shari'o'in Allah. Kenan yanzu kaga rashin aiki da shari'a shi zai jawo demokuraɗiyya ta samu wurin zama. Ita ce azzalumar siyasa, wadda azzalumar siyasa za ta ba da dama akan tozartar da haƙoƙi, ba za a baiwa mutane haƙoƙinsu ba. Yanzu 'yan Najeriya ba su da haƙƙi a matsayinsu na mutane. Yanzu ba wanda ke rayuwa a matsayin ya rayu a matsayin shi na mutum, ya samu iska lafiyayya ya shaƙa, ya samu lafiyayyen ruwa ya sha, ya kwanta a wuri kyakkyawa, ya rayu a matsayin ɗan adam mai yanci, ya shiga ya fita ko ina ba tare da tunanin za a kashe shi ko a harbe shi ko a ƙwace dukiyar shi ba. Ɗan Najeriya ba shi da ikon da zai kaɗa duk sanda ya so ya yi tafiya a duk inda ya so, ba zai yiwu ba. Ba wanda zai iya tashi yanzu ƙarfe 3 na dare duk larura ya kama hanyar Kano ko hanyar Legas. Dole sai yana kintatan lokaci. Saboda me? Saboda zalunci da barna sun yi yawa, saboda an samar da muguwar siyasa. Ina fatan an gane wannan. Malam sai yake cewa wa yajra'u ahlal fasad, kuma watsi da siyasa ta shari'a za ta ba da ƙarfin gwiwa ga maɓannata. To amma sai malam ya ce wattawassu'u fiha yaftahu abwabal mazalim, buɗawa kuma faɗaɗawa, zurfafawa, wuce iyaka game da shari'a ta musulunci kuma, wato siyasa ta shari'a, wannan kuma shi ma zai iya buɗe ƙofofi na zalunci. Shi yasa kaga Sayyidina Umar bai buɗaɗa ba. Yana zaune, gwamnan shi ya zo Madina, ma'ana ya zo capital city kenan, sai zo da sabuwar dadduma, sai ba matar shugaban ƙasa tsaraba daga Azerbaijan, daddumar sallah. Duk government house, duk villa, duk gidan gwamnati na Umar babu dadduma. Umar sai ya shigo ya ga matar shi tana sallah akan dadduma, sai ya tsaya. Tana sallamewa ya ce, "Ina ta samo wannan dadduma?" Sai ta ce, "Gwamnan ka ne wane ya zo min da ita tsaraba daga Azerbaijan." Sai ya fusge ta, ya je ya same shi, "Ina ka samu dadduma? Me ya haɗa ka da ka ɗauko dadduma ka baiwa ainihin matata?" Sai maka mishi dadduma, sai ce ya koma ya mai da ita inda ya ɗauko ta. Dadduma ta sallah wadda har yanzu bata wuce naira 5,000 ko 10 ba. Sayyidina Umar bai yadda an buɗe ɗa a wannan fagen ba. Don me? An zo a yi aiki ne ga mutane wajen zartar da hukuncin Allah. Ina za a samu dukiyar da za a yi ta yalwatawa akan haka? Ko kun fahimta jama'a? Domin kai da kake shugabancin baka da wani bambanci da su. Babu wani dalili da ya baka izini ka ci daga dukiyarsu irin abin da ba shi suke ci ba. Nan ma wani gwamnan ya zo da tsarabar biskit mai zaƙi gidan Sayyidina Umar. Biskit ne da dabino da sukari ake haɗawa ana yin shi. Sayyidina Umar Yana zaune sai aka kawo mishi katon katon, sai ya ɗauka ya ci, sai ya ji zaƙi. Sai ce wannan gwamna nashi, duk ƙasar Azerbaijan ana cin irin wannan biskit? Sai ce a'a, sai dai gidan gwamna. Sai ce to ka koma da shi ka ciyar da musulmi abin da kake ci a gidanka. Yawwa, haramun ne. Kai ne gwamna, kana hawa irin motar da ba ita suke hawa ba, kana kwanciya irin gadon da ba shi suke kwanciya ba. Me dalili akan haka? Albashi da za a sa ma kawai za a sa maka kafafan, wanda kawai zai ɗauki nauyin wahalhalun rayuwarka ne. Amma in aka buɗe ɗafa, to zalunci ya shigo cikin ita siyasa ta shari'a ɗin. Ku fahimci maganar. Buɗaɗawar shine me? Ka ci abin da ba shi talakawan suke ci ba, ka sha nau'in ruwan da ba irin shi suke sha ba. Jama'a, ku je ƙasar Saudi Arabia, waɗanda suke ƙoƙarin gwada siyasa ɗin ta shari'a, ka gani ruwan da talaka adina yake sha, adina matsiyaci na ƙarshe a Saudi Arabia, irin shi ne sarkin ƙasar yake sha. Ba wani ruwa da zaka ga an rubuta royal. Wannan ruwan da zaka siya riyal 1 a cikin roba, shugaban ƙasar ba wani ruwa da ya kai wannan daraja, ai wanda ya wuce wannan daraja wanda za a ce shi zai sha, a'a, sai dai kawai wannan ya sha na kamfani kaza, wannan ya sha na kamfani kaza, amma duk ruwan ƙasar kuɗin shi ɗaya, duk fantar da ke ƙasar darajar ta ɗaya, iyakarta kenan. Motar da shugaban ƙasa ke hawa ko gwamna, kana da 'yancin ka je ka sai irinta, ba ta da tsada. Rigar da shugaban ƙasa ke sawa, duk tsadarta ta kai tsadar tsiya riyal 300. Nawa ne riyal 300? Naira 12,000. To wannan rigar, wanda ya fi kowa ƙasƙantaccen albashi zai iya siyan guda 10 duk wata ya sa irinta. Saboda haka sai ka ga duk rigunan da suke sawa, sai wanda ya ga dama a cikin ganin damar shi ya sa mai arha. Don haka duk wanda kaga yana rayuwa a cikin wahala a ƙasar, to akwai wani dalili wanda dalilin yana komawa zuwa gare shi ne. Babu wata waya, babu wani handset da za a ce wannan sai su yallaɓaiwa ne. Handset ɗin da shugaban ƙasa yake bugawa yake da irin shi, za ka iya zuwa ka je ka siya. Babu wani sukari ko madara wanda shugaban ƙasa ne zai sha, wane ba zai sha ba, babu wannan. Saboda za ka samu wanda ke da ƙaramin albashi yana karɓa abin da bai gaza riyal 17,000 ba. Mai ƙaramin albashi kenan. Kowane riyal 1,000, 40,000 kenan ta Najeriya. To 40,000 so 17, wannan shine ƙaramin mai karɓa albashi. Don haka za ka je ka samu malamin firamare ne da ke fara karantawa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12, sai a kawo 17,000 a bashi. Sai ka buga 40,000 na Najeriya. Eh? Miliyan nawa? 610,000. A duk cikin kwana 25 za a kawo 610,000 a baka, kai malamin firamare ko naziri. Da haka sai ga kowa ya yi tafkeken ciki, ya yi katon duwawu, yana tafiya yana haki. Kuma kowace irin mota mutum zai hau, yana kuma rayuwa cikin mutunci. Sannan wasa da dariya ne tsakanin shi da 'ya'yan jama'a, baya jin haushinsu. Babu wasu littattafai da za a kawo ya kwana da su. Iska ba za ta yaya kwanan masallaci ya tattara ya je ya siyar ko kuma kwanan makaranta ba, baya buƙata. Duk ɗan da ke ƙasar ana ba shi ilimi kowane iri kyauta. Duk ɗan da ke ƙasar za a ba shi ilimi in dai ɗan ƙasa ne, to duk irin ilimin da ya cancanta kyauta za a ba shi, tun daga fensir har kilina har littafi har komai. Babu wani dalili da zai sa a karɓi ko kwabo a hannun shi. Za a ɗauki uniform a bashi. Idan kai baban shi ne kana da wani style, to ya rage maka. In ka je siye kuma riyal 30 ne, shine naira 120. Duk bala'in tsadar uniform shine naira 120 ne. To yanzu irin wannan zai sa me? Zai sa adalci da soyayyar juna. Shi yasa sai ka je ka ga suna yaba wa shugabanninsu, su ne musu addu'a. Kuma ba wanda yake sha'awar ya kai ga mulki, domin mai mulkin matsala ne. Domin duk abin da mai mulkin ke ci ko ya sha, to irin shi kake ci ko kake sha gaba ɗaya.
Daga gona ɗaya ake ƙyanƙyasar kajin da shugaban ƙasa zai ci da talakan ƙasa zai ci. Ina fata an gane. To buɗaɗawa, wucewa game da ainihin siyasa ta shari'ar yana tabbatar da me? Yana tabbatar da zalunci. Wa safkid dima, kuma yana kawo zubar da jini. Wa akhdhil amwal bi ghairi shar'i, sannan kuma yana jan ɗiban dukiya ba tare da shari'a ba. Kenan jama'a, yanzu za ku gane maganar da muke. Yanzu muna da abokai waɗanda suke da kishin addini, sai suka je suka shiga wannan demokuraɗiyya, amma ba da irin manufar da mu muke cewa a shiga ba. Sai suka shiga da wata irin manufa wadda yanzu abotanmu ta rabu. Saboda me? Saboda sun koma sun kwashe gemu, sun koma sun take wando, sun yi isbali, sun koma dukiya kawai suke ƙoƙarin tarawa. To ba irin wannan ce siyasar da muke cewa a yi ba. Kenan ko da an kafa siyasar ta shari'a, shi mai mulkin ba zai zama mai arziki ba, sai dai in yana da wani kamfani dama can da yake da shi a gefe guda, to da nan ne zai iya zama mai arziki. Domin ba haka ba jama'a, Sayyidina Abubakar ne Siddiq shekara 2 yana shugabanci. Da ya zo rasuwa sai ya kira Aisha ya ce, ina roƙonki arziki, na yi mulki na shekara 2 kuma an yanka min albashi na ci. Akwai dukiya da nake da ita wadda gona ce, ina roƙon in na rasu kada ki ci gadonta, kar ku ci gado, a ba da ita zuwa ga baitul mali. To amma mu koma baya mu ga ranar da aka naɗa Sayyidina Abubakar. An naɗa shi jama'a, sai ga Abubakar ya fito da daddare da atamfofi aka, dama dillali ne, domin asalin shi mai kuɗi ne, ya ɗibi kuɗin gaba ɗaya ya bayar aka yi musulunci da su, sai talauce, sai koma yana dillancin atamfofi da suturu. An tabbatar mishi da khalifanci, sai aka sanya mishi albashin da bai ishe shi ba. Sai ya ga kuma ba zai sata a dukiyar gwamnati ba, yana da 'ya'ya, yana da mata da yawa. Gari na wayewa sai ɗibo atamfofi da kaya ya taho dillanci. Sayyidina Umar ya gan shi, ina za ka je? Ya ce zai tafi ne neman abinci. To shugabancin fa? Ya ce a sai da daddaren ya zauna sai ya ci gaba da sauraron jama'a. Zai ce to ai al'amari zai tozarta inda rana matsala ta taso fa. Ya ce to ai kun sa min abin da ba zai ishe ni ba. To menene zai ishe ka? Sai aka koma aka sa mishi abin da zai ishe shi da gwargwadon iyalan shi. Don haka Sayyidina Abubakar wannan abin da aka sa mishi keke da keke ne, bai rage komai a ciki ba. Amma akwai cikin dukiyar da Allah ya rage mai, a cikin waccan dukiya tashi akwai gona. Shine ya kira Aisha. Aisha da ta tashi, da yake ƙwararriya ce wajen lissafi, sai ta lissafa kuɗin albashin da aka rinka baiwa Abubakar a shekara 2. Sai ta gano Sayyidina Abubakar in an haɗa salarin shi gaba ɗaya da allowances da ya samu a shekara 2 kaza ne. Sai ta ƙiyasta kuɗin gonar, sai ta ga kuɗin gonar ya fi kuɗin albashin da ya ci. Kuma gashi ya zo mutuwa ya ce a ɗauki gonar a baiwa musulmi ita. Shine sai ta ce wallahi ba Abubakar ne ya ci riba da wannan mulkin ba, amma musulmi ne suka ci riba da shi, domin su Aisha ba su gaji komai ba. To jama'a, kun ga ashe ire-iren wannan mulkin, to irin shi ne abin da ake kira a siyasatu shar'iyya. Sai ya ce faliza, to saboda tsoron irin wannan barnar wadda za ta ja wani ya faɗaɗa ko ya ji daɗin da ba shi talakawa suke ji ba, farraƙa ba'adul ulama, sai aka samu wani cikin malamai sai ya zaƙe ya wuce iyaka, wa mana'u hadhal bab, suka ce wannan ƙofa ta siyasa gaba ɗaya a hana ta, a kulle. Zannan minhum, zaton da suke yi, annahu manafin liqawa'id shari'a, suna zaton wannan gudanar da shugabanci da sunan siyasa to ya saba wa tsarin shari'a. To ku saurara da kyau ku ji maganar da na daɗe ina faɗinta ga masu sukar kalmar siyasa cewa walam ya'lamu, ba su sani ba, anna inkarar siyasati shar'iyya, musun shugabanci irin na shari'ar musulunci, raddun lin nususi, to tunkuɗe nassoshi ne waɗanda suka zo ƙur'ani da hadisi. Domin da Allah ya ce wa Adam inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ce zai sanya mayau wanda zai khalifanci a bayan ƙasa. Me ma'ana khalifanci? Shugabanci, jagoranci.
Dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki ke so Adamu zai biya zartar da su. Shine ya zama wakilin Allah akan bayin Allah. Nassoshin da suke maganar Annabi Dawuda ya yi shugabanci, Annabi Suleimana ya yi shugabanci, duk waɗannan zaka ce shugabanci na zalunci suka yi? Wane irin shugabanci suka yi? Na shari'ar Allah. To in ka zo kana duban cewa dukkan siyasa ko da ta shari'a ce haramun ne, malai ke cewa kana tura nassoshi kenan. Wa taghlizun lil khulafa, kuma kana kausasa magana ga khulafa'ur rashiduna, su Abubakar da Umar da Uthman da Ali radiyallahu anhu. Wa afrata ba'dul juhali, to sai kuma aka samu wasu jahilai su kuma suka ƙara zaƙewa fiha game da ita harkar siyasa ɗin. Wa ta'addaw hududallahi, suka ainihin wato ƙetare haddodin Allah. Wa kharaju min qanunin shar'i, suka fita daga tsari na shari'ar musulunci, ila anwa'i zulmi, zuwa ga nau'uka na zalunci, wal biɗa, da ainihin biɗa, zannan minhum. Su kuma abin da suke zato, abin da ake nufi a nan, can wasu malamai da suka tsoraci kada zalunci ya shigo, me suka yi? Sai suka ce to kada a yi siyasa gaba ɗaya. Nan kuma wasu jahilai da suka shiga cikin siyasa ta shari'a, su kuma sai suka ga a yo ai an ce a yi adalci, ga komai a hannunsu yake, don haka sai suka zaƙe, sai suka buɗe wa kansu ƙofofi na zalunci. Su abin da suke zato, anna siyasata shar'iyya qasiratun an siyasatil khalqi wa masalihil umma, wai abin da shari'a, wato siyasa ta shari'a, ta taƙaitu ne kawai game da shugabancin jama'a da kuma gyara wa al'umma abin da suke so. Ma'ana titi na yi musu, ruwa na kawo musu, duk abin da suke buƙata na yi musu, to ko na zalunce su ba komai. Wasu jahilan sai suka fahimci haka, ko ka yi musu adalcin kuma haramun ne kai zalunci. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Don haka sai malam ya ce wa huwa jahalun, wannan jahilci ne, wa ghalatun fahishun, kuma wannan kuskure ne mai yawa. Ya rudduhu ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku. To wannan ayar ainihin ta isa ta rugurguza irin wannan. Addini ya cika, don haka me ake nema daga gare ka? Sai ka ɗauko shi ka yi shi yadda yake. Ko da a shugabanci ka yi wa mutane adalci, ka ba su duk abin da ya kamata ka ba su, ba dalili ba ne kuma sauran ka cinye. Ko kun fahimta jama'a? Kun san yara in aka ba shi biredi ya raba wa sauran, in ya babba kowa ɗaiɗai, in ya rage guda uku, to ya yi a siyasatu ja'ira kenan. Ina fata an gane. A'a, wannan da ya rage ko a aje shi, in buƙata ta taso a san yadda za a yi da shi, ko a koma a sake raba wa jama'a. Jama'a, Sayyidina Umar na shugabancinsu su jama'ar, me ya faru? Sai yunwa ta daki ƙasar gaba ɗaya, sai zama talakawa ba sa iya cin biredi da miya, ba sa iya cin biredi ko gurasa da mai. Mai da za ka dangwala wa biredi ko gurasa baka da shi, amma ga gurasar. Akwai mai a gidan gwamnati wanda gwamnati ta yi mishi approval a matsayin shi na me? Na shugaba. Shi ma sai ya daina ci da mai, sai ya koma yana ci kamar yadda talakawa suke ci. To wannan shine shugabanci. Kenan yanzu waɗannan waɗanda suke cewa musulmi ne su ko ahalus sunna sun je sun shiga irin wannan siyasa ta zalunci, amma sai mu gansu da narka-narkan motoci. Da sunan me? A ofis ne aka halatta musu waɗannan motoci. Eh, talakawa za su samu damar hawa motocin da suka dace su hau? Babu. Ba sa shan ruwa sai wani iri? Sai ruwan da ke cikin kwalba ko ruwan da ke cikin roba. A yayin da talaka yana nan fiyo wata ya fi ƙarfin shi, ruwan famfo ya fi ƙarfin shi, ruwan rijiya ya fi ƙarfin shi. To haramun ne gare su irin wancan ruwan da suke sha. Zalunci ne, zalunci ne, bai halatta ba. Domin abin da aka ce sayyidul qaumi khadimuhum, ma'ana wanda ke shugabanci hidima ya tafi wa jama'a. Yaya zai yi boyi boyi ya sha miyar dage-dage a bisa zaɓin shi, mai gidan kuma ya sha lami? Ba a haka ya so ba. A ce boyi-boyi ya fi mai gidan jin daɗi a gidan.
Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Yaudara ce kawai. In aka zo za a yi wani taro, sai ka ga irin waɗannan 'yan demokuraɗiyya, wai sai ce talakawa su shiga inuwa, wai shi sai ya tsaya a rana na wuni guda ne. A ci gaba a haka inda gaske ne. Gidan shi mu ga ba wuta, gidan talakawa da wuta. Amma ya aka yi? A'a, akwai wani direct line wanda in dai wuta za ta shigo garin, dole sai ta zo gidan shi. In babu haka fa, za a tashi janareta. Janaretan nan da kuɗin shi ne wanda yake kasuwanci kafin ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, da kuɗin ƙasar. To sai a kunna janaretan ya ba duk garin ko duk ƙasar. In babu haka fa, gidan shi ma a kashe. Shine abin da Umar ya yi. Ga gurasa a gidan gwamnati, ga miya, ga mai, amma talakawa ba su da hali a ƙudurarsu su ci da mai. Sai ce shi ma haramun ne ya ci da mai. Abdullahi Gwandu mai wannan littafin, kanin Dan Fodiyo, kamar ka ce yanzu shine gwamnan Kebbi kenan, wanda Kebbin a wancan lokaci ita ce Gwandu, ta fi jihar Kebbi faɗi a yanzu, domin jihar Niger ta yanzu tana ƙarƙashin Gwandu ne gaba ɗayan jihar Niger. Sannan ɓangare mai girma na Benin Republic yana cikin Gwandu ne. Amma a cikin gidan gwamnati ya yi sallah a zahar, baiwar shi za ta dama mishi fura zai sha, sai aka samo gudan furar babu nono. Ta ce mishi, "Ranka ya daɗe, babu nono yau a Government House, babu nono a Government House." Sunanta Katambaliye. Sai ce mata, "Katambaliye, in babu nono sai a dama da ruwa." Fulani nawa ne da shanu a ƙarƙashin Gwandu Emirate, wadda za a je a murɗa Bafulatani, a je a ɗauko, a zo gwamna mai girma gwamna ya sha? Amma zalunci ne. Gwamna ne a Gwandu, amma jama'a, albashin shi bai wadace shi ba. Amma fa akwai kuɗi a gwamnatin, amma abin da aka sa mai kenan, sai ya haƙura. Kuma waye shugaban ƙasan? Ɗan shi ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Bello ne shugaban ƙasar, Bello ne shugaban ƙasar. Domin Shehu ya mutu, da daddare za a yi mubaya'a. Ashe su kingmakers ɗin, waɗanda ke zaɓen sarki, waɗanda za su zaɓi wane ne zai zama khalifan Shehu, ashe ba sa son Abdullahi ya hau. Sai suka rufe dukkan ƙofofin gari na Sokoto. Sai suka ce duk wanda ya zo zai shigo, aka ce wa masu gadi kowaye, suka ce har Abdullahi, aka ce kowaye kada ku bar shi ya shigo sai gari ya waye. Da daddare sai suka naɗa Bello. Da aka yi sallar asuba, Abdullahi a nan ƙofar gari ya yi sallah, a nan ya kwana. Gari ya waye aka buɗe, an yi sallah asuba, Bello yana zaune yana karɓan mubaya'a, sai ga Abdullahi ya shigo, ƙanin uban Bello, ƙanin Shehu kenan. Da su aka yi jihadin. Sadara paragraph na biyu na wannan littafin da nake faɗi, in ka ji kalmomin da yake faɗi, da su aka yi jihadin. Sannan Bello yana ina? Bello yana ɗan mitsili. Suna cikin bala'i, ana bugawa da sarkin Gobir aka haifi Bello. Ma'ana Bello yaro ne ma, ba a sha wahalar duka da shi ba. Suwaye manyan wahalar? Su ne su Abdullahi. Sai Bello shi ya san waye Abdullahi, sai ya miƙe, don ƙanin uban shi ne kuma malamin shi ne. Sai ya miƙe, sai ya ce, "Zauna, kai ne Amirul Mu'minina, ba za ka tarbe ni ba, koma ka zauna." Ya zo ya mai sallama, ya miƙa mishi hannu, ya ce, "Na yi maka mubaya'a." Sannan ya koma ya ja baya, ya zaman tahiya a gaban shi, don shugaban shi ne. Wannan shine Abdullahi Gwandu kenan. To me ya faru? Ɗan shi ne yake shugabancin kenan ko? Shi kuma shine gwamna, amma kaji an dama mishi fura da ruwa. Jama'a, ka ji fa. Ma'ana yanzu ba wai ɗanka ne ke shugabanci ba, ko 'yar matar ko 'yar shugaban ƙasa kake aure yanzu, kafi ƙarfin ka sha yogurt ma, ƙarya ne, sai dai original fresh. Amma jama'a ba sa cin haram. To ba nan ba, ba wannan ne zai baka mamaki ba. Menene sanadin mutuwar Abdullahi? Shine na fara gaya muku, albashin shi bai wadace shi ba.
In ko ya je ya ce wa Bello a yi min kaza, za a yi mai. Ran kai daɗe, a yi min alfarma, a yi min promotion. Balle ɗan shi ne, almajirin shi ne, amma bai je ba. In gari ya waye sai je na bin talakawa, wa yake da noma ya yi mishi. His Excellency gwamna ne, talakawa yake bi kwararo-kwararo a cikin garin Gwandu. Wa yake da noma wanda yake neman ɗan kwadago? Ga mai girma gwamna a ƙofar gidan shi ya zo. Sai ka fito sai ka bashi, saboda dukkansu sun san adalci ne. Ba wani magana, "Ha, ɗan kai daɗe, ina zan iya baka aiki?" Ba wannan bata taso ba.